Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar yadda aka saba, abubuwan da suka shafi wannan yanki namu na arewa muke kallo, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Kama daga abubuwan da suka jibi tattalin arziki, zamantakewan yau da kullum, da matsalar tsaro da ta addabi yankin, da ma sauran batutuwa makamantan hakan. Akan haka za mu gina wannan shiri, a dakace mu. To jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda muka saba, muna tare da baƙi na musamman wanda za mu dubi batutuwa da suka ja hankali musamman a wannan makon. Ɗaya daga cikin abin da jama'a suka yi ta tattaunawa, masu ƙorafi na yi, masu tofi iri-iri dai suna yi, shine batun a sa hannu kan takardar yarjejeniyar samun kuɗi da Najeriya ta yi, wanda a turanci ake kira Samoa Agreement, wanda za ta samu dala Amurka biliyan 150. Ɗaya daga cikin ƙa'idojin yarjejeniyar nan su ne abubuwan da suka shafi amincewa da auren jinsi, wato LGBT a turance, wanda kuma jama'a sun nuna rashin jin daɗi. Gwamnati ta fito ta nuna takardar da ta sa hannu babu wata magana mai kamar haka, kuma bata sa hannu da amincewar abin da duk ya shafi wannan batu ba. Kuma ta jaddada cewa dokokin ƙasa da duk aka yi a baya wanda ya haramta auren jinsi ko kuma abubuwa da ke alaƙa da wannan abu suna nan kuma suna aiki kamar yadda aka sani. Amma sanin tsare-tsaren waɗannan yarjejeniyoyi ya sa mutane suke ta ƙorafi a kai, suke nuna rashin jin daɗi, kuma suke neman ma ya kamata a ce a fayyace wa mutane wannan takardu na yarjejeniya su gani su tabbatar. To akan dai wannan batu za mu fara gina wannan shiri, inda muke da baƙi Malam Hassan Sardauna, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, da kuma abokin aiki ɗan jarida kuma shi ma mai sharhi, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Malam Hassan, barka da shigowa.
Masu kallon mu da daidai wannan lokaci, da kai jagoran shiri da kuma ɗan uwana Nasiru Gwangwazo, barkanmu da wannan lokaci. Salamu alaikum.
Malam Nasiru, muna maka maraba da shigowa zauren namu.
To, assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu.
Masha Allah. Bari mu fara da Malam Hassan Sardauna. Wannan batu ya tada wa mutane hankali ba ma a arewacin Najeriya ba, a ƙasa baki ɗaya, inda sanin cewa ƙasashe da suke da alaƙa da wannan kuɗi da Najeriya ta nema, yawanci ƙa'idojin da ke cikin yarjejeniyar na da alaƙa da amincewa da wannan abu na LGBT. LGBT wato yana nufin lesbianism da abin nan gay da kuma abin nan Bisexual da kuma transgender a turance kenan, wanda za a iya cewa masu maɗigo, masu neman maza, sa'annan kuma masu neman maza da mata, da kuma masu canja yanayin surarsu.
bisexual. Halitta.
Da auren jinsi ɗaya.
To, duk da gwamnati ta fito ta musanta wannan abu, yarjejeniyar ta sa hannu babu wannan abu a ciki, amma har yanzu hankalin mutane bai kwanta ba. Kai ya kake kallon wannan badakala da ta kunno kai?
To, alhamdulillahi, Alhaji Muhammad, dama idan kana shugaba abubuwa da yawa za su dinga tasowa, kuma amfanin hankali shine aiki da shi. Idan ka yi maganan wannan dokar da ake so ko kuma sanyawa wannan kundin ko neman don a ba su wajen dala biliyan 150, ai manyan kuɗaɗe ne. To, ban san ko abin da mutane ke tunani irin kuda wajen mutuwa kwaɗayi, irin rai ba a bakin kowa ba ne, irin inda za a samu abin da ake so a samu. To amma Na iya bincike na, na kuma fahimci wasu abubuwa wadda ba lalle ba ne kila wasu sun sani, kuma ba lalle ba ne ni ma iya abin da na gani ko na fahimta Shine ba.
Shine.
Na farko, a lokacin gwamnatin Jonathan, idan baka manta ba, lokacin tsohon shugaban majalisar dattawai shine Sanata David Mark, an kawo wannan doka da dokar menene haƙƙin ɗan yara, wato Child Rights Act. To duka a wannan lokacin suka yi fatali da shi. Bana mantawa Senator Abaribe ya fito yana faɗin wa zai iya ba wannan gangancin. Ya ce shi a wannan ranar ma ya ba yaransa ɗaya kashi, domin ya ba ɗansa kashi, domin a lokaci guda aka kawo wannan dokokin na LBGT ɗin, wato na tsarin auren jinsi guda ko mu'amala na jinsi guda ko ma menene dai na LGBT. To da kuma wancan dokan bawa yara 'yanci na ba za ka daki ɗanka ba, ba za ka tsawata mishi ba ya fita cikin tsarinsu da makamantansu. Ya ce wannan ba zai yiwu ba, ba ta sabuwa bindiga a ruwa. Wannan lokacin aka kora da kuma wata doka na hakan ba zai yiwu ba. To a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa shi ma Janar Muhammadu Buhari, an zo da wannan dokar, in ban manta ba, shekara 2017, wadda ita ba ma kawai koran maganan ta ba, a'a, wanda ya laifi irin wannan ga ma hukuncin da za a yi mishi. In ban manta ba, hukuncin ya kai shekara 24 da makamantansu, ba daki-daki dai har zuwa ƙarshen wannan dokokin. To sai yanzu kuma sai aka ce an shigo da wani abu kamar irin A kaikaice da shauransu.
kaikaice.
Ina hutun sallah sai na ga an fito da wani bidiyo ko kuma wasu rubutu, ana nuna wani ɗan majalisar tarayya na jihar Kano, in ban manta ba, mai suna Rabi'u Yusuf daga Sumaila Takai, yana cewa ana iya duba wannan dokar a yi mata kwaskwarima ko kuma a sahale ma wannan dokar hannu na an san kuɗin biliyan 150 na dala ɗin nan, wanda aka yi alkawari wajen ƙasashe za a bawa ƙasashe wajen 74 wanda ake tunanin irin abokan hulɗa ne wanda suke neman gudunmuwa da shauransu. Ko da yake kusan a cikin 74 nan, ina jin ko 40 da wani abu suna daga duniyar Afirka, domin mu ne ƙasashe da ake magana mafi talauci. To bayan ya yi wannan bayanan na cewar ya kamata a duba a sassauta dokokin domin samun a karɓi wannan kuɗaɗen. To shi yasa na ce kila irin ana so a yi ƙuda wajen kwaɗayi ne ake mutuwa, kuma a ranar irin wannan ita rai ba bakin komai ba ne a wurinta. To sai ka dawo yanzu a nan wurin da ake magana. Na saurari Sanata Ali Ndume, wanda kuma mai tsawatarwa ne na majalisar dattawa, yau yana hira, an sawo muryarsa, ya yi magana, an kuma na kuma saurari wane ne har da shugaban hukumar gidan talabijin na Tozali TV, na saurari hirarsu, wanda kuma dukansu suna ƙalubalantan wannan tsarin na idan haka ne, misali shi Ndume ya ce to za su duk rigiman da za a yi a majalisa su ba za su yarda da wannan ba, duk abin da zai taɓa mutuncinsu da al'adansu, kusan ma da addininsu da zamantakewa da aka saba da shi a Najeriya, to ya yi karo da dokokin da suka shimfiɗa tun daga wancan lokacin, tun da ma lokacin ma sanata yake har zuwa yanzu ba sauka ya ba. Ya ce to za su yi faɗa da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, sai na saurari shi kuma shugaban majalisar wakilai na ƙasa, wato Dr. Honorable Tajudeen Abbas, yake faɗin cewar a'a, wannan abun bai yi karo da abin da ake tunani ba, saboda bai saba abubuwa dokoki da aka riga aka ma'ana sawa hannu ba. Akwai dokar da aka yi ta baya-baya ta gwamnatin Buhari, wadda ma idan aka same ka da wancan laifin to ba ƙaramin hukunci za a yi ma ba. Kuma kafin wannan ai dokan da ta haramta wannan kwata-kwata a nan ƙasan lokacin gwamna shugaba Jonathan. To a can ɓangaren kuma sai na saurari wani tsohon ɗan majalisa, Honorable Shaban Sharaɗa, shi ma yake bayani da ba da ba'asin cewar ai wannan ba wani abu ba ne ba, domin an riga abin da ya sani an yi doka, kuma yana cikin waɗanda suka yi wannan dokoki.
In dai ba canza aka yi ba, to lallai hakika duk wanda ya kuskura ya yi auren jinsi ko ya alakanta kansa da abin da ya shafi maɗigo, luwaɗi da makamantan wa'annan, ko canza siffa na yanayi da Allah ya ma mutum tun asali, ko ba gane ba, ya ce zai gamu da fushin gwamnatin Najeriya, domin dokokin suna nan, kuma ya san cewar ba a yi wani sabon doka da ya share wancan ba, sai dai in akwai wani abu, ma'ana ƙaulin da ba su sani ba, shine bai sani ba, to wannan ba zai ja ba. To amma duka wayannan bayanan da ake yi, kamar shugaban hukumar gidan talabijin na Tozali tana faɗin akwai wani abu da ake cewa clause.
Clause.
Yawa, to wannan clause ɗin da aka yi wa, kaga kenan wani abu ne da aka sirranta ba a bayyana ba, sai ka shigo. Kamar aure ne ai. Za a yi ta ce maka aure na da kyau, aure na da daɗi, ana yin waye. To ko bebe da ya aure da ya ga an kawo mishi gara, kullum sai dai ya ci tuwo, ya wanke 10, ya tsoma biyar, ya sa riga ya fita. In ya ganka sai ya ce ka aure, in ka ce a, ya ce ya aure, aure, aure na da daɗi. To lokacin da gara ya ƙare, sai in ya ganka, to an ce ya kawo manja, ba manja, ba kuɗin manja, gishiri ba kuɗi, ba dalilin su, shinkafan, duk dai abin da ka sani. Sai ya ce maka ka yi aure, ka kai aure, aure a wai wahala, wahala, wahala. To abin da nake so na ce nan, na bada misali da wannan, kila ana irin me ake ce mishi, ana shigo shigo ne, sai ba an ce ma ba zurfi, in ka shiga sai ka gane mutuwa ma za ka yi ba zurfin ba. To amma ba komai ya kawo haka ba sai kasawa da kwaɗayi da lalacewa na shugabanci a duniyar Afirka. Ƙasashen shugaban duniyar Afirka sun yadda cewar kamar mutum ne a ce mishi yana jin yunwa, ya koda baya jin yunwa ya ce eh, yana jin yunwa. Wato yana da budurwar zuciya, wato me ake cewa irin rashin yawa.
Rashin godiya.
Rashin godiya cikin rayuwarsa. To wannan na ɗaya daga cikin abin da yake faruwa. Zan baka misali. Ƙasar Niger, kana kallon abin da ya faru, tun ana mata dariya yanzu an koma ba a mata dariya. Ƙasar Mali, kaga haka yana faruwa. Yanzu ma wani bidiyo, ban san ko ka gani ba, wanda yake yawo, irin wai manyan makamai da da ƙasar Burkina Faso take yi.
Shirya
Har wannan zai zama barazana a Najeriya? Ba zai zama ba. To amma kar ka manta, duk wannan turancin da ake yi ba za a samu makoma ba. Makoman da ya ɗaya ne, sai gwamnatin tarayya ta raba jihohi da ƙananan hukumomi, sannan duniyar Najeriya za ta zauna lafiya ba tare da ka ce na ce ba, domin talauci ake tsoro. Masu cin abun na nan zaune, kuma kowa ya sani irin da gangar ake yi, ake dukan menene menene ana barin taiki, menene ana dukan jaki.
An bar jaki.
An bar jaki ana dukan taiki ne, ko an bar taiki ne ana dukan jaki? To wannan da gangar aka yi. Domin abin da yasa nake so in ce wannan maganar, abin da zai magance talauci don mu samu sauƙi, kowa ya sani. Za ka yi mamaki ka ga yau an sace mutum, sai a ce mai miliyan 100 ake nema, ko miliyan 200, ko miliyan 10. Mutumin da bai da 100,000 an sace shi, kuma ana neman wannan. Kuma har yanzu a al'umman da suka kai miliyan 200 da wani abu, ba mu fito da wani hoɓɓasa da za mu yi wannan maganin ba. Kullum labarin jiya yau. To kaga dole ne ka waye gari an cusa maka talauci da tsoro a cikin zuciyarka.
An ƙara
Duk abin da aka zo da shi to zai zama hadari. To amma idan wannan abin ya tabbata a haka, kuma sai aka zo daga baya aka gano ai shi wannan sa hannu da aka sahale a ƙasar a Samoa na Afifi agreement suke ce mishi ko, wallahi tallahi ƙasar nan ta shiga taitayinta. Domin a kullum nakan gaya ma mutane, mutane su zama masu haƙuri, amma shugabanni ku zo da adalci. Adalcin ku shine zai iya fidda kai duk inda ka tashi ka kwana. Domin misali da nake so na yi shine, idan ka lura da sati 3 da suka wuce zuwa yau, Kenya ba Kenyan da ka sani ba ne. Kuma idan aka ci gaba a haka, karya ta za a yi. To mu ma bana tunanin shugabanninmu za su yi sakarcin da zai kai a waye gari an yi amfani da damar rashin jinsu ko kuma fahimtansu, a waye gari a ce an samu cikin hadari na yaƙi da shauransu. Daidai Mali da daba daidai ba, ai sauƙin hare-haren da ake samu ko aka samu a ƙasar Mali na kusan shekara 2 ya fi wancan shekara 10 da suka yi suna cikin annoba da ukubar 'yan ta'adda da suke cewa ISWAP da shauransu, wanda kuma kawai ƙirƙirar labari ne. Yanzu wannan yaron na ƙasar Burkina Faso Tsaron da ya zo da shi da tsare-tsarensa da ya zo da su, kai ka yarda cewar ana yawa.
Da gaske yake.
To sai ga wani bidiyo ya fito ana nuna maka a jihar Niger wajen Borgu, wajen Kainji, wai wasu mahara ne masu shigowa daga ɓangaren Benin Republic, ƙasar Benin Republic, su ne suke zango ta nan wurin.
An shigo Najeriya.
To wayannan abubuwan duka irin wani bom ne da ake tarawa da wannan turancin da ake yi na Samowa. Duk ran da aka caka ma talkan Najeriya allura ta tawaye, to ba za a ji daɗinta ba. Idan an tabbatar wancan maganar akwai lagau a ciki, to a yi ƙoƙari a yi kori da wannan, mu haƙura da talaucin da Allah ya ɗora mana, mu nemi mu tsaya da dugaduginmu domin mu mayar da Najeriya abin alfahari da tunƙaho ga 'ya'yanmu nan gaba. Wannan shine fahimtata.
Allah ya kyauta. Malam Nasir, an ci bashi da dama tun ma kafin wannan an samu tallafi da dama daga ƙasashen waje. A baya ga wannan ƙorafi ma da 'yan Najeriya suke yi kan wannan kuɗaɗe da Najeriya za ta samu dala biliyan 150, balle har aka kai ga ana ƙorafi da tantama. Kana ganin ya kamata ma a ce gwamnati ta haƙiƙance har ta kai ga ba sa wani hannu kan wannan yarjejeniya? Gashi har yanzu da fitowar da ta yi tana bayanin cewa ba ta yi ba, ba ta yi ba, ba ta yi ba. Jama'a sun ƙi gamsuwa.
To, wato kuɗi ne waɗanda suke suna da matuƙar yawa.
Da ƙyar ake ɗauke kai a kansu.
Dala
Biliyan 150.
Dala biliyan 150.
Eh.
Wato kuɗi ne masu matuƙar yawa saboda idan ka lissafa sun kai aƙalla wajen naira tiriliyan 200
Eh.
Kai.
kuɗin. Kuma wato in ka auna da kasafin kuɗin Najeriya, zai ba da kasafin kuɗin Najeriya na kusan shekara 7. Saboda ko da ka ɗauki kasafin kuɗin Najeriya a matsayin naira tiriliyan 30 30 duk shekara, za a shekara wajen 7 ana amfani da wannan kuɗin.
Eh. Eh. Eh.
To, don haka wato abu ne wanda zai yi wahala in ka san yanayin yadda shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu yake mai da kai wajen tara wa gwamnati kuɗi. Zai wahala a zo da irin wannan kuɗin ya kauce musu. Domin yanda ya mulki jihar Legas wajen tara kuɗaɗen haraji da samar da kuɗaɗen shiga ga wannan jihar, zai wahala ya zama shugaban da zai ga irin waɗannan kuɗaɗen ya ɗauke musu kai, don suna da yawa kuɗin. Waccan yarjejeniya kuma da aka shiga, wato yarjejeniya ce wacce babban matsalar da gwamnati ta samu shine ta ƙi ta fito da yarjejeniyar.
Nuna wa duniya.
Ta nuna wa duniya cewa ga abin da yake cikin yarjejeniyar dalla-dalla. Domin idan har za a iya fito da kasafin kuɗin Najeriya a yi shi dalla-dalla kowa ya gani. A fito da kundin tsarin mulkin Najeriya a yi shi dalla-dalla kowa ya gani. Duk wata doka in za a yi a Najeriya ana fito da ita kowa ya karanta ya yi shi dalla-dalla. Waɗannan abubuwa sun fi wannan yarjejeniyar daraja da martaba da ƙima a kan kowace ƙasa. A fito da wannan yarjejeniyar ga duniya a nuna ta, a ce ga ta, ga kuma abin da yake ciki. Ministan yaɗa labarai ya fito ya ba da sanarwa, ya yi wa duniya bayanin cewa wannan yarjejeniya ba za ta taɓa fin ƙarfin dokokin Najeriya ba.
Tabbas. Dokan ƙasa ba. Eh.
Najeriya tana da doka wacce ta haramta wannan abu.
Eh.
Wannan magana auren jinsi, auren harkar luwaɗi da maɗigo da sauran abubuwa makamantan waɗannan, dokan Najeriya duk ta haramta su. Kuma ba ta doka a ƙasa, ba ta yarjejeniya da za a yi da wata ƙasa a duniya tafi dokar ƙasa.
Eh.
Ya fito yayi wannan bayanin. Kuma bayani ne wanda ya kamata ya kwantar wa da mutane hankali.
Eh, amma ba zai kwantar ba.
Amma me yasa bai kwantar da hankali ba?
Yawwa.
Saboda an ƙi a fito da yarjejeniya a sake ta duniya ta ganta. Shaɗara-shaɗara a karanta a ga cewa ga abubuwan da suke faruwa. Zuwa lokacin da muke wannan maganar gwamnati bata fito da zuwa lokacin da muke wannan maganar gwamnati bata fito da wannan yarjejeniya kowa ya ganta.
Kuma ka san mutane na tunanin kamar bayanan gwamnati kamar da Ya yi harshen damo. An ce ba mu sa hannu ba, kuma cikin takardan babu wani abu makamancin haka. Amma kuma kun ce dokokin nan suna nan na Najeriya. To wasu na bata wata manufa na cewa a'a, za ku karɓi kuɗin da wannan tsarin a ciki ku sa hannu, amma sai an zo ne dokokin Najeriya su ci gaba da aiki saboda babu wata yarjejeniyar sha gabanta, sai sa ake rufa-rufan ko menene?
Ai wancan ɗan majalisa na Sumaila da Takai ya ba wa 'yan Najeriya abin da ake cewa hint na abin da zai faru. Wato ita irin wannan yarjejeniyar ana amincewa da ita ne da sunan cewa za ku koma ƙasarku ku gyara dokokinku su yi biyayya ga wannan yarjejeniyar. Ai su ƙasashen da suka zo da wannan yarjejeniyar ta Samoa sun san cewa ƙasashe irin su Najeriya sun yi dokoki. Ita ma Najeriya ta sani, amma me yasa ta rattaba hannu a ciki? Saboda akwai damar a dawo a gyara dokokin. Kamar yadda wancan ɗan majalisa ya faɗa. Ya ce za a iya zuwa a gyare-gyaren doka. Ana iya gyara kundin tsarin mulkin ƙasa ma. Ballantana kuma doka wacce take da majalisa. To wannan abin shine ya jefa mutane a cikin hatsarin tunanin akwai wani ƙudundune a cikin maganan nan. Domin zai iya yiwuwa in kun rattaba hannu ba za a ba ku kuɗin nan ba sai kun koma kun je kun gyara dokoki.
Gashi kuma kun sa hannu.
Kun sa hannu a ciki.
Wanda sa hannun na tabbatar da akwai yarjejeniya wanda a hukumance tana aiki kenan.
Yawwa. Saboda haka wannan yarjejeniyar Najeriya ba ta iya karɓar wannan kuɗin ba har sai ta koma ta yi gyare-gyaren dokokin da za su biya buƙatar wannan yarjejeniya. To a ciki duk ba wani abu ne, in ka duba yawanci irin waɗannan dokokin za ka ga akwai maganar ma cin hanci da rashawa. Cewa za a daina cin hanci da rashawa a ƙasar. Akwai maganar wato transparency.
Yin abu ba rufa-rufa.
Yin abu a fayyace ba rufa-rufa. Akwai maganar tabbatar da dimokuraɗiyya, akwai maganar 'yancin ɗan adam. To shi wannan 'yancin ɗan adam ɗin shine ya zama matsala ai. Saboda in ka ce 'yancin ɗan adam za a ana buɗe shi da yawa. In aka ce 'yancinka, za a ce to shikenan, tunda ƙasa ta yarda da 'yanci, to a baka dama in luwaɗi za ka yi ka yi. In za ka sha giya ka sha giya. In maɗigo za ka yi ka yi maɗigo.
Kada Malam Hassan ya bi gidan shi.
Wato yana Duk yana cikin 'yanci.
Yana cikin 'yanci.
Duk yana cikin 'yanci a daidaita tsakanin mace da namiji ko a zamantakewa aure.
Amma
Ma'ana zai iya zamana cewa a waye gari mata da miji sai dai su riƙe juna. Ba kai ka riƙe matarka. Ka gane? Haƙƙin ciyarwa haƙƙinku ne kai da mata da miji, ta ci da kai ka ci da ita. Za a iya zuwa wannan. In an zo wajen biyayya, kai ba za ta yi maka biyayya ba, kai ma ba ka yi mata biyayya.
Sai
Sai dai ku daidaita.
A mutunta juna.
Eh, duk abin da ya taso sai dai kai da ita ku zauna ku fahimci abin da yake zai fi amfana ku, ku mutunta juna. Duk irin waɗannan abubuwa za a cire maganar addini kwata-kwata a cikin irin waɗannan abubuwan da al'adu. Duk waɗannan suna ƙarƙashin abin da ya shafi wato 'yancin ɗan adam. Shi ya sa ai kullum shekara da shekaru a America jam'iyyar Republican da Democrat su a nan fa suka sha bamban. Idan ka koma fannin tsaro a America duk manufarsu ɗaya. Amma a 'yancin ɗan adam suka sha bamban. Fa harkar tattalin arziki da abubuwa da yawa, harkar ilimi, harkar kaza, harkar kaza, da Republican da Democrat duk sun haɗu a nan. Amma fannin 'yancin ɗan adam a nan suke da bambanci. Ita Democrat ta yarda cewa in dai dimokuraɗiyya tana nufin a bar kowa a kan tunaninsa da ra'ayinsa matuƙar bai shiga haƙƙin wani ba, to tana nufin cewa duk abin da kake so a yi, za ka iya zubar da ciki, za ka iya luwaɗi, za ka iya maɗigo, za ka iya abubuwa makamantan wannan. Ita kuma Republican ta yarda da morality na cewa ko da za a yi dimokuraɗiyya ba a yarda da irin waɗannan abubuwan wanda za a ce ɗan adam misali ya je ya nemi dabba ba. Duk za a iya haramta su, sun yarda da wannan. Amma za ka ga kuma suna da tsauri wajen misali in ƙasa tana rigima da ƙasa America, Republican za ta Haike wannan ƙasar, za ta ci mutuncinta, za ta ita ba ta yarda da 'yancin nan da ake faɗa yadda ya kamata ba. Ba ta yarda da shi ba. Shi yasa za ka ƙasashen duniya, musamman masu tasowa, sun fi ganin cewa Republican ta fi matsa musu. Da ƙasashen da suke da adawa da Amerika, Republican ta fi matsa musu, amma kuma a fuskar tarbiyya Republican ta fi a ƙasar Amerika. Ita kuma Democrat ta yadda da demokuraɗiyya, ƙasashe da suka taso a ba su dama, kada a matsa musu, kada a yi musu kaza, haka shi ma ɗan adam a ba shi dama ya yi abin da ya ga dama.
A ba shi dama ya zama dabba.
Eh, zama kamar dabba. Ta ce ita wannan shi ne bambancin. To don haka a ƙasashe irin nan masu tasowa,
masu al'adu da addinai da ke tasiri,
da addinai wannan matsalar ta shiga irin wannan yarjejeniyar da za ka a baka dama ka samu wata lagwada irin wannan ta kuɗaɗe da ake magana, ba haka kurin za ka samu wannan lagwadar ba. Sai ka cin masu wani su ma nasu buƙatu da suke kamfen a kansa a duniya.
So na fahimce ka, duk da zumar da ke tattare da kuɗin, abin da Bature ke cewa akwai price for it.
Exactly.
Babu abin da zai zo ma a haka kawai a banza a wuf. Dole akwai abin nan a wasu igiyoyi da ke ɗaure da shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, bayan da za a yi in dai Najeriya ta yarda ta karɓi waɗannan kuɗaɗen, ko da ba maganar wannan auren jinsin da ake ba, sai ka samu wani abu na buƙatar Turawa a ciki. Inda wato Najeriya irin, ba ma Najeriya ba, yawanci ƙasashe masu tasowa da ƙasashen Afirka suka samu matsala shine sun ƙi yarda cewa su ne masu arziki. Arzikin ƙasarsu su tsaya su yi amfani da shi yadda ya kamata. Akwai iskar gas mai ɗimbin yawa a Najeriya. Akwai man fetur mai ɗimbin yawa a Najeriya. Akwai zinare.
ma'adanu,
Akwai wato ma'adanu da yawa. Akwai ƙasar noma masu yawa waɗanda idan Najeriya, akwai yawan al'umma. Ma'ana yawan al'umma da kake kallon sa arziki ne. Domin idan kai manufacturing abubuwa, akwai kasuwar da za ka kai kenan, saboda kuna da yawa. Ba kamar yanzu misali Ingila, mutum nawa ne a Ingila? Mutum miliyan 50 da wani abu ne zuwa 60. Najeriya kuma ana magana yanzu Najeriya ta fi miliyan 250 ma, ta dinkari miliyan 300. Saboda haka tana da kasuwar da za a iya manufacturing abu a cikin ƙasar, a sai da shi a cikin ƙasa, a amfane shi.
Ba tare da an jingina
Eh, ƙasashe irin su Indiya, me yasa wai suke samun arziki daga fina-finai? Saboda suna da yawan al'ummar da za su iya zuwa sinima su kalli fim. A samu kuɗi masu yawa a ƙasashen. Kirket ɗin nan za a iya zuwa yadda suke shirya kirket, wannan wasan kirket ɗin nan. Mutane da yawa za su yi tururuwa su je su kalla, za a samu kuɗi da wannan. Ƙasa za ta yi arziki. Ƙasashe irin su China, me yasa aka kasa sa musu takunkumi ya tasiri a kansu? Suna da mutum kusan biliyan 2. Don haka yana da wahala in ka sa musu takunkumi su ji jiki sosai, saboda suna da kasuwa a cikin ƙasarsu. To ƙasashen Najeriya duk suna da wannan arzikin. Akwai koguna, akwai ruwa, akwai duwatsu, duk ana iya amfani da su. Duwatsun da suke Najeriya da ƙasar take Najeriya za a iya siminti ba tare da an fita waje an nemo wani abu ba. Amma an kasa amfani da su yadda ya kamata. To shi yasa sai an koma ana wannan ƙoƙon bara. Kun zo shugabanni suna wato ware wa kansu kuɗaɗe na jin daɗin da ya wuce hankali ɗan adam. Da haka kuɗaɗen da Najeriya take iya samu su an tare su a gindin wasu tsirarin mutane kaɗai. Daga misali abin da ya shafi harkar jagoranci da harkar shugabanci. An tsaya a iya nan, kai da aka ɗora maka nauyin ka tafi da al'umma, ka tafi da rayuwar mutane. Kuma kuɗaɗen da kake biyan kanka don yin waɗannan abubuwan, wato da za a yi amfani da su wajen inganta rayuwar jama'a da abin ya fi. Saboda haka wato sai an rarrage wasu abubuwa sannan Najeriya za ta ci moriyar arzikinta, kuma wannan shi zai ba da damar da irin waɗannan yarjejeniyar ba ma sai Najeriya ta shige su ba, ballantana ma a zo ana wannan cece-kucen.
Masha Allah, masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawa namu take kasancewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma har kullum wannan shiri domin al'umman arewacin Najeriya ne. Mu sake dawowa kan Malam Hassan Sardauna. A lokuta da dama a gwamnatoci irin na ƙasashen Afirka, abubuwan da ya shafi al'umma masu muhimmancin gaske ana samun rufa-rufa. Saboda abin da ya sa na yi wannan shimfiɗar, bai kamata a ce an samu haka ba. Na yi magana da ƙwararru da dama. Akwai kwamitoci na musamman na gwamnati na dindindin wanda aikinsu duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga ko a matsayinta na ƙasa, sai an zauna an yi nazari, an yi bita, an tantance kafin har a kai ga matsayar a yanke a sa hannu a kai. To, a irin waɗannan yarjejeniyoyi da har yanzu ana wasan ɓoye-ɓoye da gwamnati. Abin da ake cewa is abin nan, your words against mine a turance. Jama'a ba su gamsu ba. Gwamnati kin ce ba haka ba. A yi ƙiƙe da ƙiƙe kamar yadda ka faɗa, a fito a nuna. Menene ya sa ake yi wa al'umma irin wannan, musamman ƙasashe masu tasowa, ake yi wa al'umma irin wannan cin kashi? Saboda ai mun ga na Kenya, ba dan boran da suka yi ba, gwamnatin ma ba ta da niyyar sauraron su. Me yake kawo haka?
To, na farko, wani Nasiru ya yi wani fashin baƙi. Fashin baƙin da ya yi shi ne kan Democrat da Republican na ƙasar America. Wa'annan wasu mutane ne wanda suka ce wannan in dai ka yarda demokaradiyya ake yi, to 'yancin ka kaza ne. To amma idan ka duba abun sai ya zamanto duk wani ma ya fi wani, wanda da yake cewa 'yancin kaza ne ƙarya ne. Misali, ai Republican ta yi shekara 4 kafin ta rasa gwamnati, wannan gwamnatin ta shigo. Sai ya zamanto har ta hau ta sauka ba a harbe albarushi ko ɗaya ba a wata ƙasa da zumman yaƙanta. Nan ne aka janye sojojin America a Libya, aka janye na Syria, aka janye na Iraki, aka janye har na Afghanistan. A su wancan 'yan ra'ayin mazan jiya kenan ko 'yan ra'ayin riƙau. Amma a ita wanda suke cewa demokaradiyyar su suka kai ma wayannan ƙasashen duka hari lokacin Barack Obama. Kuma yanzu a demokaradiyyar da muke magana aka ƙulla rigiman da take faruwa tsakanin Ukraine da Rasha. Abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da mutanen Falasɗinu da kuma shigar ƙoƙari a turo Lebanon ta shiga rigimar. To ba nan aka kwana ba. Idan ka kalli muhawarar na 'yan takarar shugaban ƙasar Amerika, za ka gane wata ansa da ko wani irin tunzura da
Trump.
Trump ya yi wa Biden. Da aka mai tambaya ya ce, "To inda shi ne shugaban ƙasa ma ba za a yi faɗan Ukraine da Rasha ba, ba ma za a yi ta ba." Ya ce amma da yake su ne suke shugaban ƙasa, ya ce ai kaga ana faɗan kuma an riga an kashe sama da biliyan 260 da wani abu zuwa 80. Ya ce duka sharrinsu ne. Ya ce sharrinsu ne ya nuna shi. Ya ce aka zo kan me take da suna, Falasɗinu da Isra'ila. Ya ce inda ni ne shugaban ƙasan ba za a yi ba. Ai shi ya ba Hamas kuɗin da za ka yi yaƙi. Wannan mutane ba su damu su yi fashin baƙi akan wannan kalmar da ya faɗa ba. Ya ce kuma yanzu shi ne yake bayan ita Isra'ila take wa Gaza ɓarjan da dukan shinkafan 'yan kura.
Abin da take yi.
To abin da nake ƙoƙari na ce shine yawan wa'annan ƙasashen da kake gani yawancinsu a duniya masu tasowa, to wa'annan duniyar America ita take ɗora su akan keken kara wanda babu tabbas a kai. Shi yasa idan kana magana wani lokaci da dukka Afirka za su fito ne su gane hakan su yi tawaye, to ai duka ba za a biya kashe mu ba, duniya ta ƙare tana kallon mu. Yanzu sabuwar BRICS da ka sani, Brazil, Rasha, India, China da South Africa. Dalilin kafa su wannan abun aka hanga daga nesa. Kuma wannan Putin ɗin da kake gani shine ya hango ta, ya hango wannan tsarin. Yau ai ya ba da misali da India da China. A yanzu duniya ta yi gamsu cewar India ka san ta wuce China yanzu yawan mutane. Ina fatan ka san wannan. Dalilin haka India, a China da ai mutum ɗaya ake haifa, an baka daman ka haifi mutum biyu yanzu.
Yanzu.
Kana gane maganar da yake faruwa?
Tabbas, eh.
Sai ka gane human resources wato capital ne babba.
Ƙwarai da gaske.
Yawan al'umma abin alfahari ne da tinkaho. Shi yasa ya zamanto idan matsala ta taso na a tarnaƙin ɗan duniyar Afirka, to ɗan Najeriya ne. Idan ka kawo option na biyu, ɗan Najeriya ne. Idan ka kawo na uku, still ɗan Najeriya ne. Domin matsalar, idan ka saurari Professor Lumumba yana faɗin da ran da duk Najeriya za ta waye gari ta gane ta kuma samu 'yancin kanta, ta san me yake mata ciwo, to a ranar Afirka ta waye. Saboda haka wa'ancan mutanen da kake magana a kansu, idan ka ɗauko kalmomin Lumumba, sai ka ɗauko kalmomin marigayi ɗan masanin Kano da Yusuf Maitama Sule yake faɗi bayan yaƙin basasa an tura su waje, yana cikin kwamitin da aka tura waje domin samo masu zuba jari na ƙasashen waje. Da suka tai wata ƙasa, ya ce ba zan faɗa muku ba sunan ƙasar. Ya ce da muka yi magana sai ya ce ai ba za mu taɓa barin Najeriya ta zauna shekara 10 lafiya cir babu rigima. Domin idan muka kuskura muka yi wannan, za a samu sabuwar Japan a wancan lokacin. A yadda Japan take da ƙoƙarin sarrafe-sarrafe da shauransu, ai rashin yawan al'umma ne yasa baka jin motsinta. Ita ma America ai yawan mutane ke sa take wannan tunkarar. Idan an tashi nuno ana cewa Marine soldiers, Marine soldiers, su waye ne Marine soldiers? Ai 'ya'yan baƙaƙen fata ne wa'anda aka ba su daman wannan gashin kan, menene yancin kai kace masu ne, wanda za kana da Yancin ɗan adam, ka auri dabba.
Yancin ɗan adam.
A Canada mutum ne yake auren kare, mace ta auri kare, ga ta suna ana nuna su. To idan wayannan yan sojojin marine ɗin da in ka duba cikin mutum 10, mutum takwas baƙaƙen fata ne, yan Afirka ne, domin zama ta kai ko iyayensu ko kuma su suka tafi Ko bayi ko wani abu, ko irin wannan gudun hijirar da ake yi da kuke cewa da turanci a ƙasar Najeriya japa.
Ko bayi.
Sai ka je sai ga baka da wani makoma, makomar kawai shine ka shiga soja. To kuma duk wani mummunan yaƙin da ake yi, dama su sojojin marine su suka fi kowa haɗari. To za ka ga su ne. Ai akwai wani sojan Amerika da ake nuna, wani musulmi baki da yake ta Allah wadai da wa yake da suna Biden lokacin da za a fara yaƙin Gaza. A lokacin da ake korafi na duniyar Najeriya kayayyakin mu sun yi tsada, akwai lokacin da kuma aka nuno shi har da risitai ɗinsa yake ci sojan na Afirka, Amerika ne, kuma yana son ya gaya ma duniya ba wai wata ƙasa ce ɗaya take cikin tsadar rayuwa ba, a'a, duk duniya ne. Ya ce kaga wannan kaza ne, da kafin yau muna sayan shi dala 20 ne, yanzu kun gani dala 49 ne. Duka ya dinga nuno su daban-daban. Saboda haka duniya ta shiga wani hali na lahaula wala quwwata. Na farko shine COVID-19, ciwon corona. Ana cikin wannan sai da duniya ta tsaya na wata kusan 9 zuwa 11. Da aka ɗan kautar da wannan, sai aka yi sauri aka zaga Ukraine, saboda ɗan fim ne shugaban ƙasar Ukraine. Kuma tsarin nan tsarin America ne tuntuni. Saboda haka sai ya yadda zai yi faɗa da Rasha. Babu shi ba shi yiwuwa gadonka ɗaya da matanka, sai ka ga da daddare za ta zo kwanciya, ta ɗaga filo ta ɗora ta sa wuƙa, kai za ka yi bacci?
Bai yiwuwa.
In ma kai ne din ka sa filo, ka ɗaga filo ka sa wuƙa, wallahi ba za ta yi bacci ba, domin ta san mai gidanta na cikin wani shirin da ko ta kwana da ba ta sani ba, sai ta tambaya. Haka kai ma in ka ga wukan nan, to billahi lazi sai ka tambaya. To irin abin da aka yi ma Rasha kenan. Bayan na san kai karau farautan wani ne, sai ka zo za a kuma za ka shiga NATO, za ka yi kaza, za a mai da wurinka da wurin tarin makamai. Kaga kenan an zo za a gabar da ni. To ba ka iya ko yadda da wannan tsarin. To abin da muke magana a nan, idan kai maganar duniyar Afirka, idan ka lura a Afirka ta Kudu ta yi ƙoƙari, ta yi hoɓɓasa har ta shiga wannan jinsi da sauransu, amma abin da Bature yake cewa GDP, ƙarfin tattalin arzikin ta ai bai kai namu ba har yanzu, har gobe. To amma saboda ta san abin inda yake mata ciwo, ta san domin me ya kawo sanin ciwon kai, ai saboda zaman da Turawa da suke yi da Turawa. To da suka tashi musu dabara bayan sun samu yanci, sai suka ce Turawa ma kuma kuna iya yin takara. Akwai 'yan majalisunsu, akwai sanatoci da 'yan majalisar wakilai nasu. Wannan ya ba su dama suna cuɗanya da duniyar Turawa, har ya kai suna zama sun san wasu abubuwan da kai ba za ka iya sani ba. Idan ka je ƙasar Afirka ta Kudu, a irin manyan biranensu, ba za ka taɓa ganin kasuwa irin Ƙofar Wambai ba, ko ka ga kasuwa irin da kake gani a nan a Wuse ba. A'a, duka shaguna ne irin wanda plazozi da ake cewa store.
Ka fahimci wannan magana?
Tabbas.
To duk ƙasar da ta kai haka a ƙasar Afirka, kai ka san ta ci gaba. Ya, wutan lantarkin da kake magana, Afirka ta Kudu tana da wutan da take sha kila bai wuce 50,000 kilo megawatt ba. To amma tana da reserve na kila 100,000 megawatt. To a duniyar da ake da wannan, yaushe kai da kake wutan da kake sha bai fi 7,000 kilowatt ba ko 5,000 kilowatt, kuma kana da al'umma miliyan sama da 250?
Ita ma ba ka iya distributing ɗinta.
Ita ɗin ma Ba ka iya ma distributing ɗinta. In ka sake wutan a wannan matsayin, wata unguwa sai an yi gobara. Domin me? Wayoyinsu sun matattu ne.
Babu ma yadda za a ɗauki wutar
Substation ma da za su karɓi ma wutar babu su.
Substation. Idan ka duba matsalar arewa, za ka ji ana cewa maka arewa ba wuta. To ya za a yi a yi wuta a arewa? KV 33 KV ɗin nan babu shi a arewa. Babu shi Yawa.
Sai ƙalilan.
Ai kwata-kwata a arewa da lokacin, in banda yanzu, da uku ne. A Lagos kawai akwai wajen guda bakwai a wancan lokacin da nake ma magana. To sai ya zamanto irin mu an zo dama ta same mu, mun shekara 8, ya kamata mu yi wannan irin tunanin. Sai aka waye gari kamfanin da ya kai mai take da suna Mambila kotu ta hana a yi wannan, domin ka san mutane ba su san cewar an kai gwamnatin tarayya kotu ba ne, cewar wani kamfani na da alkawari da na kwangila. Ba su tashi janyewa ba sai da aka shekara 6. Kuma kamfanin na arewa ne, dan arewa ne, dan Niger ne nan. Kuma sai ya ɗauko lauya irin su Femi Falana, kuma a waye gari sai ka ɗauka cewar irin akwai burgewa a ciki. To wa'annan irin duniyar da ake dasa tunanin da ake dasawa al'ummarmu yana da haɗari. Kwanan nan aka nuna wata mata kamar Bahilatana ce, amma irin mazaunar ko Ingila ne. To sai labari ya bayyana ma ashe sace 'ya'yanta ta yi, ta gudu, ta ɗebe kuɗin mijinta, ta koma London kuma ta yi ridda. Ita take cewa matan arewa su farka, ko ba gane ba, su kwato 'yancinsu.
Farka.
Abinda maza ba sa so shine irin mata su samu 'yanci.
Mace ta kanta.
To wani 'yanci kake magana? Islama da ta zo ta samu ana binne mata da rai ta kwato ma 'yanci. Ke mace da kike wannan magana, akwai 'yancin da ya wuce a same ku ana binne ku da ranku a kwato muku, a same ku ku ne cikin al'ummar da kuke yin gado a cikin duniya? Ina son in gaya maka, addinin Musulunci ne ya zo da wannan. To irin in kana duba kana wa'annan binciken, duniyar Afirka zai zama mata da wahala idan ba su tashi suka yi tunani irin na ci gaba ba. Domin abin da ya sa na gaya maka wannan, idan za ka yi ma shugaban ƙasa fassara irin kuɗin shiga da ya samun ma jihar Lagos da irin ƙirƙiro hanyar samun kuɗin shiga da shauransu, in ka jinjina dala biliyan 150, wanda yau ya gaya maka wajen tiriliyan kusan 200 ne, ya zamanto ya gaya maka shekara 7 za a yi a yayin na budget ɗin Najeriya, idan ka ɗauke ta a tiriliyan 30 30 naira, a ya ilahi A dunkule, wanda kake tunanin zai gaban za yana iya barinta.
An same ta a dunkule.
To ka gane wancan kalmar da na gaya ma da farko, duk da ni da ban fasa ta da farko ba, amma tun da ɗan uwana ya fasa ta, na ce maka za a waye gari ko ana son a yi irin wurin kwaɗayi, rai ba a bakin komai yake ba wajen kuda. Ka gane wannan maganan? To wannan shine ake so a yi. Kila ana yin tunanin to bari mu karɓa, in muka karɓa duk buro wanda za a yi, mu ba za mu yi kaza ba. Amma mutanen da suka baka sun shirya ma wannan buro uban tun kafin yau. Saboda a ƙasar Angola ne kwanan baya aka nuno jirgi mara matuƙa, drone kenan ko, ya haɗi. Da ya haɗi a ciki gwal ne cike da jirgin da bindigogi. Kaga ai dole ne wasu duniya aka ɗauko kuma za a kai wa wasu domin su ci gaba da aika-aika. Wayannan abubuwan da suke faruwa misali a jihohinmu na arewa, ka ɗauki jihar Borno. Jihar Borno ita take da uranium. Jihar Borno tana da petroleum. Jihar Borno Allah ya mata arziki na wurin noma da ake ta kwakwazon irin jihar Kebbi wurin noma ba ta fi Borno ba, bare ta kai ta. Ba ta kai ta ba.
Zamfara mai zinari.
Ina so ma wani fashin baki. Akwai wani abu da ake cewa lithium, wanda in ban manta ba, californium, wanda in ban manta ba tsohon dogarin Abacha ya ma bayani. Har yanzu maganan haka take. A idan ka ɗauki gram ɗinta ɗaya, wadda za ta sai ka samu gram 1000 yake baka kilogram 1, to gram 1 dala miliyan 27 ne. Yaushe za a barka ka zauna lafiya? A yankin tafkin kogin Chadi, idan kaka ta zo, akwai wani irin noma da suke yi, Na masara, ban san ko ka sani ba. Caka ake fartanya, sai a sa, sai a zuba ruwa kofi ɗaya, sai a rufe. Wannan ruwan shi ba za a ƙara sa ba har a girbe wannan masarar. Kuma wannan wurin da ruwa ya ɗauke kamar taki yake. Idan ka je ka duba wakensu da suke yi, jajjayen waken nan, kai baka saka ci ba a arewa, sai ka je Port Harcourt ko Lagos ko irin manyan kasuwannin Abuja, inda tunda akwai Bayarbe da Inyamuri da 'yan kudu wanda suke cin wannan, dama su ake kai musu, su suka san daɗin wannan waken. Ya fi waken da kake ci tsada. Kuma duka a yankin Borno. Idan ka ga shanun da ake ɗaukowa, in ka taɓa zuwa irin kasuwan banki, ta yaya za a baka ka zauna lafiya? Akwai masu tunani fa shanun da muke sayewa a kudanci cewar a daji kawai suke, ba shanunmu ba ne. Tun ba su san albarka ba, domin za su hangi kare ta haifi 'ya'ya 16, sai a waye gari sanuwa ta haifi ɗa ɗaya, amma wata fi ta albarka. To albarka ai ta fi ta yawa, to albarka ne cikin al'amarin. Idan ka komo yankin su Zamfara, tun daga Katsina har Zamfara har Kaduna har Niger, har ka sauka wani yanki irin su Fakai da shauransu, ai menene ake cewa, ma'adanan zinari ne da makamantansu ne a kwance a wurin. A jirage na tashi a wurin har yanzu har gobe. Har da aka sa da ana ta kwakwatar cewar kwakwazon cewar ai jirage na tashi, aka ce no fly, aka mai da shi not flying zone. Jiragen ba sa tashi? Suna tashi. Abin da yake akwai kawai shi zaka rasa ta ma ina ne za a yi wannan maganin abu. Domin in ka ce min ga maganin, wallahi ni har yanzu ban yadda ba. Domin duk abin da kake tunani na wasu za ai akwai lokacin da aka tunzura tsohon hafsan sojojin Najeriya, Janar Buratai, ya ce Allah ya sa daga nan zuwa shekara 20 ko 15 ma rigimar nan ta ƙare, domin ya san abin da baka sani ba. To ba shi ba a yi menene sauƙi a cikin al'amarin? Idan aka toshe nan, sai wani nan ya bulla. In aka yanzu a rigingimun da ake yi a jihar Filato, wanne ne ake yi domin ci gaban al'umma? Duk irinka ɗan Bauchi, iri na ɗan Kano ko irinsa ɗan Kano, wanda duk ya sani da tun daga Kano mutane suke tasowa su je jihar Filato cikin birnin Jos domin kallon mai sinima lokacin su Kwararrafa sinima. Ina son ka gane wannan magana. Wannan ai kuɗin shiga ne na jihar Filato, amma ɗan jihar Filato an nuna mishi Hausawa da Fulani su suke da menene ƙashin bayan arzikin jihar, saboda haka su kwato 'yancinsu. Kwato 'yancin shine kashe da rusa wannan kasuwannin. Kasuwar da ta fi girma lokacin a gwamnatin da Solomon Lar ya gina, wato kasuwar Terminus, a yankin Afirka ta Yamma babu wani kasuwa zuwa wannan gwamnatin demokaradiyyar da ta kai ta aka na zamani, kuma za ka iya samun abin da baka tunani. Amma aka waye gari ban ma aka dasa mata ta tashi. In ka tuna a baya da baya bayan nan da aka so a farfado da kasuwar, aka sa mutane su bankuna da shauransu wanda ko akwai za a samu wanda za su ɗau ɗawainiya. Da aka samu, ba wani banki da ta iya ba da farashin da za a samu mai sauƙi ba tare da gwamnatin jihar Plateau ta sha wahala ba. Za ta iya biya kila a shekara 25 zuwa shekara 50, sai dai bankin Jaiz. A dalilin wannan, wa yake da suna, tsohon gwamna Lalong ya yi baƙin jini cikin al'ummarsa, suka taso da sabon rigiman da aka taso da shi a baya bayan nan, wanda aka dinga kashe mutanen da suka dawo daga maulidi da makamantansu. Wato irin tunanin da aka ɗora mutane zai iya baka tsoro.
Kuma a ƙarshe kowa ya talauci.
Kuma kowa ya talauci, kuma har yanzu ana yi.
Musulman da Kiristocin da Hausawan da
Idan ka tashi duba da Bahaushen da waye duka yanzu babu su, kila hankalinsu ya kwanta. To hakan bai faru ba. A inda Hilani suka koma suka zauna a ɓangarorin shanakansu, su ake bi a harba. Idan aka harbe su, aka kashe musu shanu ko aka ƙwace musu, to ka kashe ma Bahilatani yana da sanuwa 100, ka kashe mai 80, mai kai bar shi da shi? Da shi da matacce ba ɗaya ba ne. Akwai abin da suke faɗi da Fulanci, a wannan ka zama mai da maluɓa, wato mataccen da baya wari. To idan ko kana duba wannan, ranar da Afirka za ta waye gari ta falka, ta zama ta zamanto za ta tsaya da diga-diginta, to sai ta yi wannan haɗin gwiwa tsakaninta, wadda marigayi Muammar Gaddafi, shugaban ƙasar Libya, ɗaya daga cikin yunkurin da ya kai shi lahira yau shine wadda idan ka duba ko asarar da aka yi bara na dama-damai biyun nan da suka fashe, wadda ake kiyasta cewar mutum 40,000 sun mutu, ƙarya ce, sun fi mutum 100,000. To a yanzu wa yake nadama? Yanzu a ƙasar Libya babu shugaban ƙasa na guda ɗaya, guda biyu ne, yankin Benghazi da Tripoli. To ina riban haka? Kuma duka abin da ake biyan bukatan kai ne kawai, a sace kuɗi mai a sai da ma duniyar Turai, biyan buƙatar su sun samu su Turawa. To in ko ba mu tashi akan wannan ba, sai mutum yake gaya maka Bai jin kunya ya ce maka muna ta hayayyafa. An ɗora mutane a irin sikelin banza. Eh to, mun yadda akwai kuskure na ƙauyawa har da mutanen birni. Ka je kana auratayya, kana haihuwa babu tsari. Amma abin da nake so ka sani shine yadda ake zagin al'ummarmu na cewar muna hayayyafa ba control ba kaza kaza. Ai ba duniyar da take mana barazana sun fi mu yawan arziki ba ne, ƙarya ne. Hey, ka je kudu ka ga mace tana hawa bene mai hawa uku, tana ɗebo kankare tana kai tana zubawa. Idan ka yawace duk farkon Jigawa har ƙarshen ta, ba za ka ga ana yin haka ba da matan Bahaushe ko Fulani. So idan nake me nake ƙoƙari na ce shine sai mun yadda mun zama tsintsiyar maɗauri ɗaya a Afirka, mun yadda cewar muna da wata manufa da muke so mu cimma, muna son mu san daga zangon da muka tashi ina kuma za mu yi zango nan gaba. To sannan mu waye gari mu yi maganin wancan tunanin Turawan da suka mai da mu. Ai akwai abin da Bature yake ce post colonial slavery, yanzu shi ake so a maida mana. Dan uwanka za a ɗauko shi a bashi ministan tsaro ko ministan kuɗi ko ministan lafiya, ya zo yana a tabbatar da ajanda da wa'ancan mutanen suka zo da shi.
Dan uwanka ne a kala, amma tunanin ku ba ɗaya.
Ba iri ɗaya ba ne, domin ma in ya ga kana yawan sallah zai ce kai banda sallah baka iya komai ba, don bai wuce gaya maka haka ba. Ko kuma ya kalle ka ya ce to ai an yi ta hayayyafa, ya za ka yi ka gane dan uwanka?
Allah ya zo.
Amin.
Malam Nasiru Gwangwazo, Malam Hassan ya faɗo abubuwa da yawa. A musamman mun muka kalli batun nan na wayewar al'umma, wayewar al'umma, wayewar al'umma. A ƙasashen da suka ci gaba da dama a duniya, an ka cire ƙasashen yankin Turai irin su abin nan a ƙasashen Turai da su Amerika, kusan kowace ƙasa a duniya ita da kanta in ta ci gaba ita take sama wa kanta menene wayewa, menene take nufi da waye, menene wayewa a gurina. Mu ɗauki yanzu kamar misali ƙasar India da ƙasar China, ko mu ɗauki China. Ta yi wayewa da nisan da duk ba a tunani, amma in ka dubi China har yanzu tana da al'adun gargajiya wanda shi ke mata aiki da har yanzu ta ƙi ta saki. Abin da take ɗaukan shi tsari na ci gaba na ilimi ko kuma na ci gaba ba wai na sauran duniya ta ɗauka ba. Menene ya daidai da ita a matsayinta na China? Muna ganin yadda tsarin karatunsu daban ne. Mu a nan yadda ake ta fara karatu tun daga shekara 4, 5 a ɗora yaro a firamare ya yi kaza, ya yi kaza, amma har yanzu an kasa taɓa komai. Su a can daga yaro ya bar gidan iyayen shi a shekara 4, 5 ɗin nan, makarantu ko ba wani abu ake koya masa ba illa kishin ƙasa da tarbiyya da dogaro da kai da sana'a. Duk abubuwan da NYSC suke yi a nan, har su 'yan yara ƙanana mun ga suna yi, a koya masu tsalle-tsalle da abubuwa na ci gaba. Wannan ci gaba da ake kawo mana na irin su LGBT, a tunaninka, kar ma mu je Afirka.
Ci gaban mai haƙar rijiya.
Mai haƙar rijiya. Me ya hana wai Najeriya wai ta fahimci wai cewa ga irin ci gaban da ta dace da ni bisa al'ada na kuma kanta na ginu kuma nake kaso in ginu? Me ya hana haka?
Wato abin da ya hana haka shine raunin ilimi da aka jefa. Lalata harkar ilimi da aka yi shine mataki na farko da ya sa al'umma ta ƙi ginuwa. Saboda idan al'umma ya zama na cewa ba ta da ilimi, to ba za ma ta gane kanta ba, ba za ta gane me zai amfane ta ba, ba za ta gane me take buƙata ba. Abin da al'umma za ta gina a kai shine me take so, ba me take buƙata ba. Za ka ga mutum kullum tunaninsa shine ya za a yi ya hau mota, ya za a yi ya hau ya sa kaya mai tsada, ya za a yi ya sa kaza, ya za a yi wannan abin da kake so ba shi kake buƙata ba. To jahilci da ya katutu a cikin al'umma da aka rusa harkar ilimi shine duk ya ja waɗannan matsalolin. In ka kula, mutanen da ko a baya da suka tashi tsaye suke ƙoƙarin su gina al'ummar Najeriya, duk masu ilimi, ilimi a mataki irin na wancan lokacin, ingantaccen ilimi, irin su Aminu Kano da sauransu, duk ba jahilai ba ne. Su Sardauna, ba wanda bai je makaranta ba. To wannan abin shi aka rasa a yanzu, an rusa harkar ilimi. Sai ya zama da cewa mutane wato ko rigima za ka ga suna yi, ba su cika yin rigima akan abin da suke buƙata ba, sai abin da suke so. Misali, Mutum ne zai fito ya rigima
rigima makami don ya sai mota ya ɗauki mata.
Yawwa, zai je cin hanci da rashawa dan ya buƙata wasu buƙatun rayuwa.
Don ya ji daɗin rayuwa.
Zai je ya faɗa akan wani ɗan siyasa, ba akan abin da mutane, misali yanzu idan al'umma suka ga ajujuwan da yaransu suke zuwa makaranta, siminti a fashe, ba silin, ba kujeru, ba allo mai kyau, ba kayan aiki, ba za ka ga mutane sun fito sun yi tururuwa, sun yi zanga-zanga akan wannan abin ba. Hanya ta lalace, duk mutane ba za su yi wannan ba. Amma akan wani ɗan siyasa, akan wata buƙata ta siyasa, misali kamar yanzu abin da yake faruwa, an zo ana rigima akan naɗa sarki, ba abin da mutane suke buƙata ba.
Wanda Wannan da wannan.
Amma akan wannan kaga duba yadda aka kwashi jami'an tsaro ake ba da kariya, aka zama alert saboda kada a yi rigima, kada a yi tashin hankali. Me alaƙarsa da mutane wannan abu? Yawan aka ce babu masarautu ma kwata-kwata, in ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, talaka bai buƙatar su. Amma ka duba jami'an tsaron da ya kamata yau a ce an ɗebe su an kai su dazuka suna kare al'umma saboda wannan matsala take faruwa ta garkuwa da mutane, matsala ta ta'addanci da ake ciki. Su kuma aka ɗiba ake kaiwa gidajen sarauta saboda wai kar su mutanen garin su yi Su yi bore, su yi abin da bai kamata.
Su yi bore.
Alhali ka je makarantu ka ga yadda makarantu suke, ka je asibitoci ka ga yadda suke. Mutane ba su taɓa fitowa sun yi zanga-zanga akan wannan ba. Amma saboda buƙatar wasu mutane ana tunanin za su iya fitowa su yi. Wanda menene ya ja haka? Jahilci. Jahilci ya yi katutu a cikin al'umma. Don haka mutane sun kasa 'yantar da kansu. Kai yau mutane su sanya za su yi ma a ce yau ɗan majalisar su baya yi musu wakilcin da suke buƙata, su yi masa bore bisa tsarin doka, ba su sani ba. In gwamnan su baya yin abin da ya kamata su yi masa, su tilasta 'yan majalisa su yi masa bore ta hanyar da dokar ƙasa da ba sanya za su yi ba, saboda an cusa jahilci a cikin al'umma. Ɗan sanda zai iya zuwa ya mutane barazana, ya duk abin da ya ga dama a police station, ya ci mutuncin wanda ya ga dama, ya abin da ya ga dama, saboda mutane na cikin jahilci.
Kuma ba a yanda aka iya da shi.
Bayan da za ka yi da shi. Alƙali zai yi hukuncin da ya ga dama. Kowa yana gani yadda alƙalai suke ba da oda, suke yin abubuwan da suka ga dama. Amma saboda mutane suna cikin matsalar jahilci, ba su san su bore akan wannan abun ba. Amma abin da ba shi ne muhimmi ba, abin da ba shi ake buƙata ba, mutane za su iya zuwa su yi tawaye a kai.
Malam Nasir, me za ka tofa mana a ƙarshe?
To, ai gaskiya dai wato magana ce guda ɗaya. An makara, an riga an makara. Tabbas yanzu al'ummar Najeriya ba su da ilimi. Amma ya kamata su zauna su yi wa kansu tunani, su gane cewa an hana su ingantaccen ilimi ne don a ci gaba da wato sarrafa su, a ci gaba da cutar da su, a ci gaba da wahalar da su rayuwarsu. Domin duk abin da za a gwada na ganin an samar da ci gaba, an gwada shi, amma ci gaban bai zo ba. Duk waɗanda suke jagorancin ƙasar sun gwada cewa ba za su iya ba. Don haka yana da kyau mutane su tashi su nema wa kansu mafita ta hanyoyin da doka ta samar, su wayarwa da kansu da kansu kai. Shuwagabanni ba su taɓa inganta ilimi ba saboda sun san in sun ilimanta za su san 'yancinsu. Don haka su zauna su yi wa kansu wannan tunanin, duk abin da suka ga ba sa jin daɗinsa, ba su yarda da shi ba, ko ba su gane shi ba, ba su fahimce shi ba, su fito su nuna duniya cewa ba sa so kuma ba su yarda da wannan abun ba, kuma sai an canja shi.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu Malam Hassan Sardauna da kuma Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Ni da na shirya na gabatar, a madadin gidan talabijin na Tozali, Muhammad Sani Abubakar ke muku fatan a huta lafiya.